إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فيا إخوة الإسلام والإيمان، فيا أحباب رسول الله، فيا أيتها الوجوه النيرة الطيبة، أحييكم خير تحية على وجه الأرض إطلاقا، لأنها تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, iyaye, yayu, tsararraki, ƙannai, ‘ya'ya mata, har da jikoki, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu a wannan gurin. Babu shakka wannan makaranta ba yau ne farkon ziyara ta gare ta ba. A yau ina jin ziyara ta ta huɗu ko ta uku ko ma ta biyar kenan zuwa wannan makarantar. Ƙila waɗanda Allah ya sa suna raye shekarun da na ziyarta sun san haka. To irin wannan haɗuwa tamu haɗuwa ce ta tunatarwa, haɗuwa ce ta wa'azi, haɗuwa ce ta jan hankali. Duk da yau mun riƙe ku an ce 9 ko 10 kuke tashi, gashi yanzu 10:30. Za mu ba ku minti 20 ko 15 kawai mu ɗan faɗa abin da ya sauƙaƙa, mu roƙi Ubangiji ya datar da mu da ku baki ɗaya. Da farko zan yi tuni akan wata aya, ban sani ba alaramman da yake kusa da ni ko wasu ayoyi. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'azabu thumma la tunsarun wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Kaka iya karanta Alaramma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Wato a wannan aya Allah ya ce wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Ubangijinku mahaliccinku wanda shine Allah. Wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'azab, ku miƙa wuya gare shi kafin azaba ta zai ke muku. Ina fatan kun gane, kowane ɗaya wannan umarnin ba wai na mutum ɗaya namiji ba ne, ba na mace ce guda ɗaya ba, ba na babba ba ne kawai, ba na yaro ba ne kawai, ba na shugaba ba ne kawai, ba na wanda ake shugabanta kawai ba ne, ba na malamai ba ne kawai, ba na waɗanda ake wa malinta ba ne kawai, ba na ɗalibai ba ne, ba na malamansu ba ne, na kowa da kowa ne. Allah ya ce wa aslimu lahu min qabl, ku miƙa wuya gare shi Allah, min qabla an ya'tiyakum al'azab, kafin azabar Allah ta zo muku. In azabar ta zo sun wala tunsarun, wato ba za a taimake ku ba. Ashe kenan wato akwai wata rana da take jira na. Na'am, ashe kenan akwai wata rana da take jiranki. Na'am, ashe kenan akwai wata rana da take jiran mu gabaki ɗaya. Na'am, ashe kenan akwai rana wato wadda take jiran na da da na yanzu, babba da yaro, ba wanda ta rage, ita ce ranar tashin kiyama. Kuma ranar akwai wata azabar da in ta zo ba mai tunkuɗe ta, sai dai abin da zai kuɓutar da kai daga wannan abin ko daga wannan azabar, sai abin da Bahaushe yake faɗa, sai hali sai sallah. Wato ku ji tsoron wannan wunin, wato wunin ranar tashin kiyama. Shine Allah ce ku kyautata ayyukanku. A nan ma'ana in kina sallah ki san menene sallar. Shine amfanin zuwan watan Ramadana, shine amfanin zuwa makaranta. Yaya zan yi in shiga bayan gida? In na shiga bayan gidan, yaya zan yi in yi tsarki? In na yi tsarkin, da wace kafa zan fito in na gama abin da nake a bayan gida? Idan na fito, me zan ce? Kamar yadda a lokacin da zan shiga me na faɗa? Wannan dukan su gaba ɗaya shari'a ce. Ku lura da wannan. Allah ya ce wa aslimu lahu min qabl, Ku miƙa wuya gare shi min qabla an ya'tiyakum al'azab, kafin wannan azaba ta zai ke muku, sun la tunsarun, sannan ba za a taimake ku ba. Bi ma'ana ba mi ture muku wannan azabar a yayin da ta zo. Ni da kai da ke da ku baki ɗaya, wajibin mu mu kiyaye wani irin aiki muka yi, wani irin shiri muka yi don kare kanmu daga azabar wannan wuni, wanda yake a wannan wunin kamar da Allah ce, yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha bi qalbin salim. Wunin da dukiya da 'ya'ya ba za su amfane ka da komai ba, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zai kewa Allah da zuciya kyakkyawa. Bi ma'ana kyakkyawan aiki, kalbin a nan ai addinu, kalbin a nan al'amal, kalbin a nan al'iman, kalbin a nan as-salat, wato dukan su gaba kiɗai sai wanda zai kewa Allah da waɗannan wato ingantattu wanda Allah ya karɓa. Shin kin iya sallar? Kin iya shiga bayan gidan? Me kike ce an zaki shiga bayan gida? In an shiga bayan gidan ya ake yi? Ana yin bismillah? Dan a nan akwai abubuwa da dama a ƙunshi a ƙarƙashin wannan darasin. Yayin da za a shiga bayan gida akwai addu'a nan da kun iyata. In an shiga bayan gida yayin da za a cire abin da yake jiki na tufafi, me ake faɗa? Bismillah ake yi. Ina jin na faɗa a makarantar nan, zan maimaita ne. Yayin da mutum yake bayan gida zai cire tufafin da ke jikinsa sai ya yi bismillah. Bismillah nan da zai yi, wato ya yi wa duk aljannin duniya na sama da na ƙasa gaba ɗaya layar zana, ba za su gan shi ba. Domin shi aljani yayin da yake wato raye ba inda yake so rayu fiye da gurin ƙazanta. Babu gurin ƙazanta da ya kai bayan gida, kuma ko da bayan gidan babu ƙazantar a wanke yake, nan ne makomarsa tunda annabi ya faɗa, nan ne makwantarsa tunda annabi ya faɗi, nan ne inda yake bacci tunda annabi ya faɗa. To tunda ka shiga bayan gida, yayin da zaka cire tufafin da ke jikinka sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim. Kana cewa bismillahin nan ka yi masa laya, baya ganin ka. Dan yayin da zaka shigo ka yi addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Tashi suke, tunda ke su dama tashin ba wahala yake musu ba, sai su dan dan fare a wata ƙofa da gurin da yake da dan lungu ko rami ko wani gurin da fenti ya dan makale, to a gurin suke makalewa suna leko ka. To yayin da kace bismillah to ka ɓoye musu kenan, in ji annabi rahama wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi. Wannan yana ɗaya daga cikin tunawa da Allah. Na san yadda zan shiga bayan gida, na san yadda zan cire tufafin da yake jikina a bayan gida, na san yadda zan yi tsarki. Daga ba ake fara wankewa kafin baya. Idan biyan buƙatar babba ce dole a sanya sabulu a wanke ko abin da ya kama da sabulu. Duk da ɓangaren mata ana buƙata su yi da dabara da hikima, saboda yadda ɓangaren ku yake ko halittar mata take tana da bambanci. In an sanya sabulu yana shiga, yakan sanya datti, in datti yana shiga cikin wato abin da mafitar fitsarin mutum da sauransu, wato ko mafitar fitsarin mace. Nan ɓangare ne na a kiyaye, wato kar datti ya dinga shiga, a dinga kula da wannan ɓangaren. A nan a shahid da nake so a iya yin tsarki. Idan an iya tsarki kuma a fito a yi alwala yadda Allah ya ce. Yin alwalan nan yadda Allah ya ce shi ma miƙa wuya ne ga al'amuran Ubangiji, kamar yadda Allah ya ce wa aslimu lahu min qabla an ya'tiyakum al'azab thumma la tunsarun. Ku miƙa wuya gare shi kafin azabar Allah ta zai ke muku, ba fa agaji yayin da wannan azabar ta zo. Alwalan nan sai an iya ta. Akwai matan da babu abin da ya dame su, alwalar tun da sun gada a gidansu ana yi, sun gani kawai manya na yi, sharɓa ta ake yadda du'a ga dama. Kalla wa hasha, sai an gyara. Shi addini wato ana yin sa ne ta hanyar da annabi ya karantar. Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi yana cewa la salata liman la wudu'a lahu wa la wudu'a liman lam yusammi Allah ta'ala. Babu alwala, babu sallah ga wanda ba shi da alwala, babu alwala ga wanda bai yi bismillah ba yayin yin alwalan ma. Ashe yayin da na zo alwalan ma sai na yi bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Hadisi hasan wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito da Abu Dawud, Malam Muhammad Nasiruddin Albani ya hassana shi a cikin wato Targhib wa Tarhib, wato Sahih Targhib wa Tarhib. Yan uwana, a nan yayin da zan yi alwala ma sai na yi me? Kowane ɗayan ku ya ji, in zan yi alwala sai na yi me? Saboda hadisin annabi da ya ce la salata liman la wudu'a la wa la wudu'a liman la taharata laha Ko wala wudu'a liman lam yusammi Allah ta'ala. Babu sallah ga wanda ba shi da alwala, sannan babu sallah ko babu alwala ga wanda ya zo alwala bai yi bismillah ba. Inda za a sanya wato matari a tare ƙofar gidan nan yadda kuka yi dandazon nan, ina jin akwai mata a nan kila sama da 500, in ba sa'a ba da ƙyar a samu 200, kai kila ma 150 waɗanda yayin da za su yi alwala suke bismillah. Dan duk lokacin alwalar an cika shi da kalle-kalle, an cika shi da ayyuka, an cika shi da karance-karance. Wasu abin da suke yi karance-karance na littattafan soyayya, 'yan bokon ciki su karanta novel, shi ma soyayya ce. Waɗanda ba su da wannan ko suke da dama, inda wuta sai a sanya kasa ɗin ɗan Ibro da ƙulu da ciroki da sauransu, ana kallon ko kallon Hausa fim. Yayin da za a tashi alwala a cikin sauri za a yi ta kalla wa hasha, a yi ƙoƙarin kiyayewa, ba daidai ba ne. Inda ana yi to yanzu watan tuba ne, watan Ramadana ne, watan gyara ayyuka ne. Kar ku manta a ƙarƙashin wannan Annabi rahama, wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi, ya ce wanda duk watan Ramadana ya zo wato Allah bai gafarta masa ba yana musulmi, wanda ya sami iyayensa a raye Allah bai gafarta masa ba yana musulmi, Allah ya nesa shi, ya yi nisa da shi a cikin wutar jahannama. To idan watan Ramadana ya zo, abin da ake sa rai a guri na da kai da ke, wato in yi abin da Allah zai gafarta mun, Allah ya dada ni. Tunda Annabi ya ce in watan Ramadana ya zo Allah bai gafarta mutum ba, to Allah ya nisa da shi a cikin wutar jahannama. Allah sa ba ni ba, Allah sa ba ke ba. Idan watan Ramadana ya zo, ko kuma mutum yana da iyaye, watan Ramadana ya zo da uwa da uwa baka yi musu abin da suka ji daɗi Allah ya gafarta maka ba, Allah ya nisa da kai cikin wutar jahannama. Wannan yana cikin ɓangaren wa aslimu lahu min qabl an ya'tiyakum al'azab, ku miƙa wuya ga al'amarin Ubangiji kafin azaba ta zai ke muku, sun malatun sarun, ba za a taimake ku ba. Yayin da kake bayan gida, in za a fito ana fitowa da kafar hagu, wa da kafar dama asif, tunda an shiga da kafar hagu an yi waccan addu'ar, yayin da za a fito kuma da kafar dama ake fitowa. Addini ne. Idan an fito din kuma a yi addu'ar da Annabi ya karantar, a ce gofara nak. Na yi irin wannan darasin fa a wannan makarantar, kar ku manta. Karki ji mamakin sai na tambaye ki me ake yi a shiga bayan gida, me ake yi a fitowa bayan gida, in za a tsuguna me ake yi. Maimai nake muku dan koyin maiman wato yana sanyawa a riƙe darasin ko da can ba fahimta ba. Saboda haka yayin da aka fito da kafar dama sai a ce ghufranak, shikenan. Wannan kalmar gajeruwa, in zunubinka ya cika sama da ƙasa ba shirka da Allah, to Allah Maɗaukakin sarki ya yafe maka su. Saboda haka a shahid da nake nema a nan gurin, wa aslimu lahu min qabl an ya'tiyakum al'azab thumma la tunsarun, ku miƙa wuya ga al'amarin Ubangiji kafin azaba ta zo muku, ya zama ba za a agaza muku, bi mana ba za ku samu taimakon Allah ba, ba mai tara wannan azabar. A shahid har yanzu mu kiyaye in za mu yi alwalar mu yi ta yadda Annabi ya karantar, kamar yadda na faɗa ɗazu, ba garaje za a yi ba, ba sharɓa ta za a yi ana sauri a je a karanta nobel ko a karanta littafin soyayya ko a je a kalli kasat na fina-finan Hausa ko na fina-finan wato Turawa, irin yadda 'yan boko suke. Wallahi na ga wanda da azumi a bakinsa a ofishinsa, banda kasat ɗin fim ɗin Hausa abin nan da na Turawa, ba abin da ke kallo. 'Yan mata na rawa, samari na rawa, mata na fita tsirara, ga azumi a baki. Wannan da shi da ashariya menene bambancin su? Tambayar ku nake. Kallon waɗannan fina-finai da shi da ashar, wato mutum ya ɗirka ashar ko ya faɗi maganganu da basu dace ba, menene bambancin su? Annabi ya ce man lam yadda'a qawla zur wal amala bih fala hajata lillahi fi an yada ta'amahu wa sharaba. Wanda bai bar wato ƙarya da ashariya da maganganun da bai ji bai gani ba, Allah ba shi da buƙatar ya bar cin abincinsa idan azumi ya zo. Allah ba shi da buƙatar ya bar shan abin shansa idan azumi ya zo. Bi ma'ana azumin bai karɓu ba. Saboda haka da ni da kai akwai hasarar da ta fi mana girma fiye da a ce wannan girma na azumi da ladan da ake samu a cikin watan azumi, a ce wato azumin ya zo ba a karɓa mana wannan azumin ba. Wa aslimu lahu min qabl an ya'tiyakum al'azabu thumma la tunsarun. Ku miƙa wuya ga al'amarin Ubangiji kafin azabar Allah ta zo muku lokacin da babu wani mai agaji da zai hana Allah ɗin ya yi muku azaba. Idan an fito daga bayan gidan, a yi alwala yadda Annabi ya ce ko yadda Annabi ya karantar, kamar yadda a gaban taro na sabon Annabi irin yadda muke nan, Usman Ibn Affan ya miƙe ya alwala irin yadda Annabi ya karantar, wato ya wanke hannayensa sau uku, ya kurkura ruwa a bakinsa sau uku yana zubarwa, sannan ya sheƙa ruwa a hancinsa sau uku yana facewa, sannan ya wanke fuskarsa sau uku, ya wanke hannunsa na dama zuwa gwiwar hannu sau uku, ya wanke hannunsa na hagu zuwa gwiwar hannu sau uku, sannan ya shafi kansa daga mafitar gashi matsararsa har zuwa ƙeya, ya dawo da shafar, sannan ya shafi kunnensa da ruwan da ya shafi kansa da shi. Duk da an koya mana a yadda muka koya, idan an zo shafar kai ruwan daban, sannan a sake tabawa a shafi kunne daban, ba haka nan ba ne. Ruwan da aka shafi kai da shi, da shi ake shafar kunne. Wannan haka ya tabbata bisa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, khilafan lima darasnahu min al-kutub aw fil kutub al-malikiyya, sabanin irin littafan da muka karanta a cikin littafan Malikiyya. Ko san an karanta in ka zo alwala ma sai ka sake taba ruwa sannan ka shafi kunne ko? To wannan sabanin koyarwa Annabi ne. Ruwan da aka shafi kai da shi, ragowar shi ake shafar kunne da shi. An yi alwala irin wannan, sannan a wanke kafar dama zuwa wato abin nan idan sawu so uku, a wanke ta hagu ma zuwa idan sawu so uku. Wanda ya yi wannan alwalar ya daga kansa ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wato irin wannan addu'ar taho daga bakin Annabi, Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin waj'alni fi ibadika salihin. Wannan addu'ar idan mutum ba ya ake daga ba, kai ne ake daga sama. Yayin da mutum yayi wannan, in zunubinsa ya cika duniya, laifinsa ne, ba mushriki ne, bai shirka da Allah, Allah madaukakin sarki ya yafe masa. Anan a shahid da nake nema, mata a kiyaye wannan. Sannan ku nan yan gata ne, sallar da kuke yi a cikin ɗaki ladanta ba na wasa ba ne. Bari in faɗi wannan kafin tsallaka ga darasi na gaba. Bayan Allah ce wa aslimu lahu min qabl an ya'tiyakum al'azabu thumma la tunsarun. Mace idan ta iya wannan tsarki kamar yadda aka yi bayani, ta iya wannan alwala kamar yadda aka yi bayani, kuma ta kiyaye lokaci kamar yadda aka yi bayani, ta yi imani da Allah kamar yadda aka yi bayani, ba ta shirka da Allah kamar yadda aka yi bayani, ba ta zuwa gurin bokaye kamar yadda aka yi bayani, ba ta zuwa gurin malaman duba kamar yadda aka yi bayani, ba ta sanya guru ko laya kamar yadda aka yi bayani, ba ta ƙoƙarin yin tsafi don ta mallake miji ta fi ƙarfin kishiya kamar yadda aka yi bayani. Ta yi imani da mahalicinta, duk abin da ta samu Allah, abin da ta rasa Allah. To mace in ta yi sallah a gida ta hu mutum da ya je Madina ya yi sallah a masallacin Manzon Allah lada. Wannan magana ce daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce salatun fi masjidi haza khairun min alfi salatin fi ma siwa illa al-masjid haram. Sallah a wannan masallacin nawa ta fi kai sallah so 1000 a wani masallaci in dai ba ɗakin Ka'aba ba ne. Amma manzan Allah da ya zo bayani akan mata sai ya ce salatul mar'ati fi masjidi hayyiha khairun min salatiha fi masjidi hadha. Mace ta yi sallah a masallacin unguwarsu, a garinsu, ko da anan Tilden Fulani ne, ya fi ta zo wannan masallacin nawa ta yi sallah lada, in ji Annabi. Mace ta yi sallah a masallacin unguwarsu ko na garinsu ya fi ta je masallacin Annabi lada, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan matsala ce ta calculation, ta lissafi, sai kin yi nutsu za ki gane iya yawan ladan. In kin yi sallah a masallacin unguwarku, kin fi wanda ya je masallacin Annabi ya yi sallah lada. Wanda kwa yi sallah a masallacin Annabi, lada da ake bayarwa na jam'i lada 27. In namiji ya je masallaci aka yi sallah da shi, lada 27, sai an linka masa sau 1000. To dubu nawa kenan? 27,000 ko? To ke in kika yi sallah a masallacin unguwarku, naki ladan ya linka 27,000 ɗin sau biyu, 54,000 kenan. To.
To barki ji, ba nan abin ya ƙare ba. Sai manzon Allah ya ce wa salatul mar'ati fi uqri dariha khairun min salatiha fi masjid hayyiha. Mace ta yi sallah a cikin ƙololuwar ɗakinta ko a tsakiyar ɗakinta ya fi ta je masallacin unguwar tasu lada kuma ta yi sallah. To in ka ɗauki wannan lada 54, in ka linka shi sau biyu, inda linkin sau biyu ne, shi dai manzo Allah ce ya fi, yana yiwa ya faka abin da zan faɗi. Ka linka lada 54 sau biyu ya zama ɗari da nawa kenan? To in kika yi sallah a cikin ɗakin ki, a fatan ku iya gane abin da nake magana. Wato wannan ladan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mace in ta yi sallah a masallacin unguwarsu ya fi ta yi sallah a masallacin manzon Allah lada. Ni ne na kintata, na ce ladan jam'i a gurin namiji in ya yi sallah, ladan da ake bashi lada 27. In ya yi sallah a masallacin manzon Allah ana bashi sallan nan ladan nan 27 sau 1000, kaga 27,000 kenan. Ke in kika yi sallah a masallacin unguwarku, inda akalla a ce za a linka shi biyu ne ma, ya zama lada sau 58,000 kenan. 58, inda za ki yi sallah a cikin ɗakinki, ƙololuwar ɗakinki, to aƙalla a ce linkin da Allah tun da khairun ya ce a ce linki biyu ne, to kin samu lada 108,000, 108,000 ko da goma da 113 ko 110 ko wallahu ta'ala alam. A wannan gwargwadon yadda mu muka lissafa ne, ba dole ya zama haka ba, yana yiwa ya faka yadda Allah ya ce. Ashe ku mata 'yan gata ne. Sai dai ana Allah ya ce wa aslimu lahu min qabl an ya'tiyakum al'azabu thumma la tunsarun. Ku miƙa wuya ga Allah kafin azaba ta zama ku ba za a taimake ku ba. Mata nawa ne suka san sallah din? Kamar yadda na faɗa yanzu, da za a sa matari a tare ƙofar nan a kiyaye matan da suke sallah a gida, sallar cikakkiya yadda Allah ya karantar, alwalar cikakkiya yadda aka karantar, tsarkin cikakke yadda aka karantar, ina tsammanin kamar da kuke 500,000 nan da kira samu 150,000 waɗanda suke yin tsarkin da ya kamata. To saboda haka a nan a shahid abin da muke nema gurinku, wato ku kiyaye kada ya zama zuwan makarantar ana jin ne kawai, ba aiki ake da abin da ake ji ba. Wajibi a kiyaye. Allah ya ce wa aslimu lahu min qabl an ya'tiyakum al'azabu thumma la tunsarun. Ba wannan kawai ba, wato shi karan kansa azumin a kiyaye shi, a san shi. Wannan azumi da ɗimbin ladansa da darajarsa da girman da Allah Maɗaukakin sarki ya girmama wannan wata na Ramadana da azumi da masu azumi, shi karan kansa sai an san azumin an kiyaye shi, musamman har yanzu shi ma azumi da yake da nauyi akan iyaye mata. Daga cikin nauyin azumin ko daga cikin nauyin da azumi yake da shi akan iyaye mata, ki fa sani cewa idan kin samu tsarki a wannan wata, wato na Ramadana, dab da alfijir zai fito bai wuce minti 3 ko 4 ba. Minti nawa? Minti 4 alfijir zai fito. Kai ko minti 1 ne akwai abin da yake kanki. Idan ya kai minti 4 kika yi tsarki, wato kafin alfijir ya fito, azumin wannan ranar yana kanki, ba sai kin yi wanka ba. Azumin wannan ranar yana kanki. Da kin tashi kafin alfajir ya fito da minti 3 ko 4, kika duba ke ga ya bushe ras, babu wata alama, kuma kwanakan da dama ake samun tsarkin ya cika, to magana ta wuce. Azumin wannan ranar yana kanki, sai ki daura niyya. Idan baki daura niyyar ba fa, kin waye gari kawai dama ke tunda dai al'ada kike yi, wato bari garin Allah wa ki girba abincinki, in azumin ya wuce ki a biya in kin samu sauƙi, baki daura niyya ba. Malamai suka ce in kin ci abincin daga baya kika ji wa'azi kika riƙe baki, wannan riƙon bakin da kika yi bai isa ya zamo azumin wannan rana ba. Kin dai riƙe baki, kin sha yunwa, kuma wajibi ki riƙe bakin tunda kina cikin halin tsarki, dole ne a riƙe bakin. Sannan bayan azumi sai kin biya. Sauƙi ma da kika samu dan kina da zaton cewa kina cikin al'ada ne, in ba dan wannan ba sai kin yi kafara a gurin Imam Malik. Ina fatan an gan dan kin ci abinci da gangan a watan Ramadana. In kuwa baki niyyar ba, ga alfijir din ya kusan fitowa bai fito ba, kuma kin san kin yi tsarki kika ƙi yin niyya, garin Allah ya waye ke ga kowa yana azumi kuma kunya ta kama ki, ke ma kika riƙe baki biki ci abinci ba, Kin sha wahala, ba ladan azumin, sai kin biya. Ba ma sai kin biya ba, sai kin yi kafara, dan babu azumin. Ina fatan ku kiyaye wannan gurin, darasi ne mai dan tsauri, mai dan nauyi, kuma ya shiga lungu. Saboda haka ki kiyaye yayin da abin nan tsarki ya zo miki a cikin watan azumi, kafin garin Allah ya waye ko kafin alfijir ya fito da minti 4, wato kin samu tsarki, zaki ɗaura niyyar wannan azumin. Sannan bayan wannan akwai ibada a kanki, akwai sallar magariba, akwai sallar isha'i. Sallar magariba minti 3, sallar isha'i raka'a ɗaya da zaki samu a cikin sallar isha'i kafin wannan alfajir ya fito, ita ma kin yi tsarki a lokacinta. In ma da lokacin ya wuce, to sai kin biya a gurin waɗanda suke ganin za a iya biyan sallah in mutum ya bata da gangan lokacinta ya wuce. Saboda haka ku kiyaye wannan gurin, kila darasin yana da tsauri, wannan kuma yana da wahala. Shi ma wannan ya shiga cikin wa aslimu lahu min qabla an ya'tiyakum al'azab thumma la tunsarun. Sai Allah ya ce menene ga malam?
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
To a wannan ayar Allah ya ce wattabi wa hasana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi mafi kyawun abin da aka saukar daga wajen Ubangijinku. Wane ne ahsan? Shine Alqur'ani. Kamar yadda Allah ce Allahu nazzala ahsanal hadithi, Allah shine ya saukar da mafi kyawun zance, shine Alqur'ani. Wattabi ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi mafi kyawun abin da aka saukar daga wajen Ubangijinku. Min qabli, haka ne ko? Min qabli an ya'tiyakum al'azab baghtatan wa antum la tash'urun, kafin azaba ta zo muku auke ba tare da kun sani ba. Dan ba gaya mutum ake ba yayin da mutuwa za ta zo, ba shawara ake yi ba. Shi yasa Allah ce inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiya litujza kullu nafsin bima tas'a. Ita kiyama daf take da ta zo, ni ɓoye ta nake, in ji Allah, dan a sakanta kowa da abin da yake aikatawa. Menene abin nufi a ƙarƙashin wannan ayar? Ka yi imani kamar za ka mutu yanzu yanzu. In za ka yi sallah, ka yi ta da khushu'i da tsoron Allah kamar yanzu ko gobe za ka mutu. Kamar yadda Annabi rahama, wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi, ya faɗa cikin wani hadisi hasan: i'mal li akhirataka ka'annaka tamutu gada wa amal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada. Wato kai aiki dan lahirarka kaman gobe za ka mutu, kai kuma dan duniya kaman za ka rayu har abada. Saboda haka ana a shahid, wato ku yi ƙoƙarin yin aiki, a kiyaye dokokin Allah, a yi biyayya ga mazaje. Kada ya zamo ana ƙin yin biyayya ga mazaje, domin mace tana da wani nauyi a kanta mai nauyin gaske. Nauyin da yake kanta shine duk sallan nan, duk zakkan nan, duk azumin nan, duk biyayyan nan ga Allah, idan ta yi sai kuma ta saba wa miji da gangan ko ta cuce shi, ranar tashin kiyama wannan ibada tata tana kallo, za a kwashe ladan a tura wa mijin, ita kuma a yi wutar jahannama da ita. Allah ya tsare mu. Saboda girman haƙƙi namiji da yake kan mata, dan Annabi rahama yana cewa law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha li azmi haqqihi alaiha. Wato da zan ce wani yawa wani sujada wajen gaisuwa ya gaishe shi, wallahi in ji Annabi ya ce, da na ce mace ta yi sujada ta gaida mijinta saboda girman haƙƙi namiji da yake kan mata. Nan nake so in ja hankalin ga mata, kar ya zamo ke mai damuwa ce, kar ya zamo ke mai tashin hankali ce, kar ya zamo ke mara basira ce, kar ya zamo ke mara haƙuri ce, kar ya zamo ke mara dauriya ce, kar ya zamo ke mai ɗan karen al'ala ce, kar ya zamo ke mai ɗan karen roƙo ce, kar ya zamo ke mai ɗan karen sata ce, kar ya zamo ke mai laliban aljihu ce, kar ya zamo ke mutumniyar banza ce, kar ya zamo ke maciyar amana ce, kar ya zamo ke mai cutar 'ya'yansa ce, kar ya zamo ke mai wulakanta 'yan uwansa ce, kar ya zamo ke mai wulakanta iyayensa ce, kar ya zamo ke wadda ba kya kiyayewa da darajar mijinki ce. Wato mata ana buƙatar su kiyaye darajar mijinsu. Tun jahiliya Laraba suna da irin wannan. Ita mace a gurinta, wato darajar mijinta ya fi na kowa. Bari in gaya muku wani abu guda: darajar miji a gurin mata, tana ganin darajar mijinta ya fi na ubanta. Dan in mijinta wani ne, Wato ita a gurinta ya fi a ce ubanta wani ne. Ina fatan ka gane ko? Wannan kuma shari'a ce, kuma ana son ta kare wannan. Har ma malamai sukan kawo kissar wata mata lokacin da Umar yake tura sojoji yaƙi, su je wajen yaƙi. In sun je wajen yaƙin nan, wato sai sun yi wata 6, wata 7 su dawo. Wata rana ga al'adarsa a matsayinsa na sarkin muminai, ya fita yana kewayawa, sai ya ji wata mata tana rera waƙa a gida. Ta tsawala hadha lailu wazwar janibuhu alla daji'a ulaibuhu ulaibuhu tauran wa tauran ka'annama ba da qamarun min al-layli hajibuhu latiful hasha la yahtawihi aqaribu falawla Allah tukhsha awaqibuhu lazalzala min hadha sariri jawanibu. Wato falawla Allah ko falawla Allah tukhsha awaqibuhu, a wata rana ta wa ikrama ba'ali an tunala makarimuhu. A shahid abin da na koro wannan kisar, wa ikrama ba'ali, da girmama mijina, an tunala makarimuhu, kada a taba wato gurin darajarsa inda ba wanda yake da haƙƙin ya taba in ba shi ba. Ana buƙatar mata su kiyaye darajar mazansu, su kiyaye mutuncin mazansu, su kiyaye wato gurin da Allah ya hore wa mazansu, ya halatta musu, suka karɓa da sunan Allah, wato kuma suka halatta shi su ma a gunsu da sunan Allah din. Ana buƙatar mace ta zama mai irin hali na ƙwarai. Idan mijinta ransa ya ɓaci, ita kuma nata ran yayi sanyi, wato ya fi ruwa sanyi. Idan mijinta wato ya ganta a cikin tashin hankali, to shi kuma ya koma mai sanyin, to sai a zauna lafiya. Imam Ibn al-Musayyib yayin da zai aurar da 'ya'yansa, yakan zaunar da 'yarsa mace ya yi mata nasihohi. Daga ciki a cikin akwai irin wannan, ya ce na farko ina yi miki nasiha ki zama mai tsafta, mai yawan yin wanka, mai son yin kwalliya, mai goge jikinki, wadda ba kya barin wari a ɗakinki, ba kya barin wari a bayan gidanki, ba kya barin wari a wajen kwanciyarki, ba za ki bar wari a jikinki ba. Lalle ki zamo da wannan, ki dimanci lalle, ki dimanci sa kwalli. A wancan lokacin babu hoda, babu gazal, babu jambaki, babu dangwalagoshi. Amma inda akwai, Imam Ibn al-Musayyib da ya gaya mata wannan, wato da ya gaya musu. Sannan yayin da ke ga mijinki yana fushi, to kar ki yi murna. Komai ya faranta miki rai, kin samu kuɗi, kin samu ko labari dan uwanki ya yi aure, amma mijinki ya shigo hankalinsa a dugunzume, to kar ki yi murna, sai ki shiru, ki kiwon hankalinsa. Sai ki ce, mai gida, yau me yake bata maka rai? Bakin cikin ka bakin cikin mu, tashin hankalinka tashin hankalinmu, damuwarka damuwar mu. Yau na ga hankalinka a tashe yake, yaya aka yi? Wato farin raina, jin daɗi na, kwanciyar hankali na, ya aka yi yau nake ganin ka da irin wannan tashin hankali? In duk mutanen tun da sun zage shi, sun bata masa rai, yayin da kika gaya masa wannan kalmar, sai kuma ya fara jin sanyi, sai ya tuna ashe yana da mataimaka, kamar yadda manzo Allah ce innahunna lakum awan, su ma'agaza ne naku, masu taimakan ku ne. Ashe yana da mataimaka kenan a cikin gida. Amma yayin da ransa ya ɓaci dai, to ni na ɓata maka rai, ni na hana ka, ni na hana ka ka samu, to shikenan sai ya ji duniyar ma gaba ɗaya ta hu masa. Akwai mijin da in ya shiga gida, wallahi yana ga ya mutu ya hu masa sauƙi, dan bala'i a waje, bala'i a cikin gida, saboda tashin hankali. Kar ku zama wannan matanmu na wannan makarantar, kar ku zama irin waɗannan matanmu da kuke halartar irin waɗannan makarantun. Ku gaya maza maganganu masu kyau, ku gaya mazajenku maganganu masu laushi. Abin da ake buƙata kenan. Yayin da mutum mijin zai fita, ki yi masa addu'a, Allah ya baka sa'a, Ubangiji ya kai ka lafiya, kuma ya baka halar ka kawo mana mu ci, irin yadda matan sahabbai suke gaya wa wato mazajen su yayin da za su bar gida. In za su fita, ce musu Allah ya baku sa'a, Allah ya baku halal, ku kawo mana abincin halal, mu ci abincin halal a cikin gidanmu, domin za mu iya haƙura wato da yunwa a nan gidan duniya, amma ranar lahira ba za mu iya haƙura da azabar Allah ba. Kar ku kawo mana haram gida. Yayin da mace ta yi wa mijinta addu'a da irin waɗannan addu'o'in yayin da zai fita, ana kyautata zaton Allah zai karɓa. Idan in ya fita ₦10 ko 15 ko 20, kai ₦200 ko 300 yake samuwa a wannan zamanin, idan matarsa ta yi masa addu'a da gaskiya, in Allah ya sa ya fita, sai ya samu ₦500, har ma 1000 zai iya samu. Nawa ne matanmu suke wa mazajensu addu'a? Nawa ne? Wata in zai fita ma aje Allah sa da ya samu mana kuɗin cefa ne, kada a dawo mana irin na jiya. Tun kafin ya fita kin masa mugun baki, saboda haka kila in ya fitan Allah bai bashi. Saboda haka bakin kin yana da kyau, dan ke ma za ki ci.
Yayin da ya kawo cin da zaki, lada Allah zai bashi. Saboda haka ki kiyaye wannan, kuma ki sa wannan a gaba, ki sanya shi a cikin tunaninki. Tunda kin zo kin ji a wannan makarantar, daga yau ya zama hujja a kanki. Idan baki yi abin da Allah ya ce ba, to ki sani Allah madaukakin sarki zai kama ki. Sannan bayan wannan, bayan an gyara gida, bayan an gyara jiki, bayan an gyara bayan gida, an gyara gurin kwanciya, to a gyara tuwo ma. Kar ki ce diya da ma na yi ko ni dai koya ma zan tiƙa, shi ma bari in yi haka nan ya tiƙa. Ba a yi. Ki yi abinci mai kyau. Zaƙaƙa abinci da daɗaɗa shi da kyautata shi yakan sanya mace ta zama ƙaunatacciya a gurin miji. Wallahi akwai wani mutum da ya zo ke gaya min, abokina ne, ya ce min, Allah ga ta mana ce matar na ta dame ni, wato bakar magana yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban, da na shigo gida har gaba na faɗuwa yake. Ya ce to ai sai a yi ƙoƙarin gyarawa, a yi haƙuri da juna. Ya ce ai zan yi haƙuri da ita dole. Na ce me ya faru? Ya ce ai ta iya abinci, saboda iya tuwo kawai. Ina fatan kun gane ko. Ashe iya tuwo ma yakan, to ba wai ana son ki yi bakar magana kuma ki iya tuwo ba, a'a, ki haɗa duka kyakkyawar magana, ki iya magana kuma ki iya tuwo. Wannan abu ne da yakan sanya wato maza su zauna. Kuma kar a bar yara ƙanana a cikin gida, 'yan mata, ba koya musu abinci ba. Domin yanzu saboda karatun boko, yaranmu suna makarantu, sai a ƙyale su a ce wai ba za su yi boko, musamman 'ya'yan masu hali. Wato an ɗauko masu aiki a gida, wato sai a ce mai aiki ita za ta yi komai, yarinya gida tana zaune tana kallo, ko wankin kwano ba ta yi ba. Shi yasa wasu har a yi musu aure ba su iya abinci ba. Allah sauke. In ka je wani gidan, ga dukiya, ga komai, ga aikin, ga komai, amma abincin gidan ba daɗi. Wannan ma wani ɓangare ne na zaman aure, domin miji ya ci abinci hankalinsa ya kwanta, wani abu ne muhimmi ƙwarai gurin mata. Shi ma yana ɗaya daga cikin ɓangare wato na kyautatawa da ya kamata mata su kiyaye. Bayan wannan, kin yi maganganu masu kyau wato ga mijinki yayin da ya dawo gida, wato ya same ki har yanzu, wato in ya ganki hankalinsa ya kwanta. Kada in ya fita waje wato hankalinsa zai kwanta, ya fi son ya ga matan wasu ba nasa ba. Wannan kuwa abin da muka faɗa na ɗazu ne, rashin tsafta ke jawo shi. Yan uwana mata, darussan da suke gabanmu masu yawan gaske ne, amma Allah ce wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'azab baghatan wa antum la tash'urun. Wannan wa'azi da muke, Allah ya ce an taqula nafsun.
أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
Allah ya ce an taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah, dan kada wata rai ta dora cewa kai cona, wato hasarar da na yi, na yi sakaci cikin al'amarin Ubangiji, addinin Allah an karanta da mu ba mu yi aiki ba. An taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah wa in kuntu lamina sakhirin. Da ina cikin masu izgili ne ma, ban yi abin da Allah madaukakin sarki Allah ya ce ba. Sai kuma Allah ya ce
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من الكافرين لكنت من المتقين.
Aw taqula law anna Allah hadani, ko kuma su ce da Allah ya shiryar da ni, lakuntu minal muttaqin, da na zama cikin masu tsoron Allah, masu bin dokokinsa. A'a, abi kun ji an yi gargaɗi, an karantar da ku, an karantar da ni tun da farkon azumin nan, azumi wa'azi ake muku. Kila wasu abubuwan da nake faɗa nan gurin maimai nake yi, kun ji su, kun saurara daga bakin maluma. Wannan kawai na zo ne min babu zikira, da babi na ƙauna, da babi na tunatarwa. Dama wannan makaranta ina halartar ta, ba kuma yau ne wato farkon halartar ta ba. Na ziyarta don ƙarfafa muku gwiwa ku dinga zuwa irin wannan makaranta, kuna sauraro, kuma ku yi aiki da abin da kuka ji a wannan makarantar. Dasa aya za mu yi a nan gurin, mu roƙi Ubangiji ya nuna mana wani lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.